يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Lahadi 11 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 19 ga watan tara miladiya 2021, cikin wannan halka, cikin wannan jilsa, cikin wannan zawiya inda muke tattaunawa cikin littattafai mabambanta ko darussa mabambanta. A irin wannan rana ta yau muna tattaunawa a cikin wannan littafi na Ruhul Adab, littafin Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anam. Duk da yake an je ƙarshen sa, to amma mun ɗauko mun maimaita wato baitocin gaba ɗaya, kuma muna ɗaukan wasu nukuɗoɗi a taƙaice a taƙaice, saboda da yawa waɗanda suka ci karo da mu a harka ta social media sun ci karo da mu ne a daidai lokacin da suka ci karo da mu. Ba lalle duk wanda ya ci karo da mu a cikin social media an fara wannan littafi da shi ba, saboda an shafe shekaru ana tattaunawa. Saboda haka shi yasa to muka ga kullum su mutane mabukata ne. Daman dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya da a cikin Jawami'ul Kalim na manzan Allah ya faɗo wasu abubuwa, ya ce manhumani la yashbi'an, mayunwata guda biyu. Akwai wasu mutane jinsi kala biyu, mayunwata ne kuma ba sa taɓa ƙoshi har abada. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manhumani la yashbi'an, mayunwata guda biyu ba sa ƙoshi, talibul ilmi wa talibud duniya. Ɗalibin ilimi baya taɓa ƙoshi, da mai neman duniya shi ma baya taɓa ƙoshi, ba ta isar mai neman ta. Ko a jiya akwai wanda ya yi waya, da Allah don Annabi, don Allah littafin nan da aka yi shi diwani ma ya ce daga farkonsa zuwa ƙarshensa da fassarar nan shi nake so. Sai ya ɗauko wancan karatu da muka yi na shekaran na wancan sati da muka rera Ruhul Adabi a gurguje ɗin nan, sai ya turo ya ce wannan, na ce ta wannan ai ba diwani ba ne, Ruhul Adabi ne. Na ce babu shi complete a hannuna, magana ta gaskiya, saboda abubuwa ne kusan kullum ba ke rikodin, kuma waɗanda suke rikodin ɗin nan ma a jinjina musu, ba wani kuɗi muke ba su ba, aikin gwamnati suke ba, bari dai aiki ne na Allah na manzan Allah, kuma abin yana da yawa. To saboda haka shi sa a maimakon maimaita tambayoyi da ake na a kawo na bara waccan da bara waccan wancan wajen shekara nawa ake wannan aiki, kaga da yawa. To shi sa muka ɗan ɗauko baitukan a gurguje dai muke ɗan daɗa maimaitawa a gurguje. Saboda shi wannan littafin Shehul Islam ya tattauna akan nukudodi da dama. Amma dai shawarar da zamu ba mutane, duk wanda yake tambayar wasu karatattuka ya hau YouTube. Idan ka hau YouTube ka rubuta Aminu Mai Diwani kai sacin, in kana YouTube za ka ci karo da jilsoshi da dama, ko in ka hau channel ɗin Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani ta Facebook za ka ga karatuttukan nan gwargwadon abin da Allah ya sa rabanka ne. Ba zai yiwu a ce duka sai ka samu ba. Yawwa, saboda haka nukudodin da Shehul Islam ya tattauna a cikin wannan littafi wanda muka duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi suna da yawa, amma mun ɗauki wannan matani muna kan nukuda ta 11 za mu tashi. Nukuda ta 11 nan baiti ne wanda Shehul Islam yake cewa kai muridi, kai musulmi, ka lizimci damuwa, ka lizimci yawan tuna mutuwa. Ana so mutum musulmi kullum ya dinga tuna mutuwa saboda za ta zo labudda. Shine walazimul huzuna wa zikral mauti, ka lazimci damuwa akan abin da zai zama ci gabanka a duniya da lahira, da kuma tuna mutuwa. Kar ka manta da mutuwa. Hakanan kada ka manta da tambayar da ake wa mamaci. Mamaci ana tambayarsa a kabari, kar ka manta da wannan. Sannan a cikin nukuda ta gaba, wato ta 12, abinda Shehul Islam ya tattauna ya ce ba makawa sai ka gabatar da neman ilimi. Shi lamarin addini lamari ne wanda ya ta'alluki da ilimi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama Farkon nassin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa annabi karatu, Allah ya ce manzan Allah yi da nassin Alqur'ani: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Shine umarnin farko, fi'ili amri, shine abin da Alqur'ani ya fara sauka da shi, fi'ili amrin, wato kai karatu. Sannan wani fi'ili amri din Allah bai ce da manzan Allah ya nemi ƙarin ‘ya'ya ko ƙarin dukiya ko ƙarin wani abu ba, amma a wajen ilimi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabla an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman, kace Allah ƙara min ilimi. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine masoyin Allah alal haqiqati, shine Muhammadu Habibullah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci manzan Allah ya yi karatu, kuma ya umarci manzan Allah ya nemi ƙari a ilimi. To duk wani jagora wanda zai ɗora ka akan hanyar gaskiya, ya ɗora ka akan neman ilimi, neman ilimi, domin da ilimi ne ake samun bambanci tsakanin mutum da dabba. Shine abin da Shehul Islam ya ce ba makawa dole sai ka gabatar da neman ilimi. Shine abin da ya kawo magana, wato nukuda ta 12 kenan. Fa kulli shari'atil ilahi mukima, ka zama ƙwararre mai kyautatawa a cikin shari'ar Allah, dole sai ka bi shari'a. Saboda haka waɗanda suke fakewa da wannan jagora sai su ba za su aikata shari'a ba, to lallai sun faɗi. Tsuntsu bai taɓa tashi sama da fuffuke ɗaya ba. Ɗan adam yana tafiya ne a tsakanin khawf wa raja, yana tafiya ne akan zahirin wa batin. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Saboda haka ilimin shari'a wajibi ne, domin duk mutumin da ya ce haƙiƙanci kawai zai yi, to wannan zai iya zama zindiki. Wanda kuma ya ce iya shari'a zai ba shi da haƙiƙa, to zai iya zama fasiki. Amma sai an haɗa guda biyu. Saboda haka ya ce ka zama gwani mai kyautatawa da shari'ar Allah. Sai ya ci gaba da cewa ka sani shi ilimin nan, na rantse da Ubangijin da yake riƙe da rayuwata, shine shugaban aiki. Kaga ai har littafi yayi wayar da kan halitta gaba ɗaya, shine Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imamu. Wayar da kan halitta cewar ilimi shine jagora. To a cikin wannan littafi nasa na farkon rayuwarsa ya gaya maka, na rantse da Ubangijin da yake riƙe da rayuwata, ilimi shine shugaban aiki. Haka dai ya zo daga shugaban manzanni, manzan Allah ke. Wannan muna ɗan faffasar abin da ya zo ne na baitocin da yi. Ma'ana kaga wannan baitin abin da yake nufi, fali ilmu umrihu imamul amali kama ata an taha khairur rusuli, shine abin da muka faɗa. Yace ka tabbatar da ilmai kala huɗu ya kai ma abocin ibada, shine salik, domin shi dan adam dole sai ya zama saliki sannan ya zama majazubi. Misalin sa misalin abin hawa ne. Dukkan abin hawa da za a kero, duk gudunsa da murza shi a taka totur ko a murza ya fita a guje shine jazaba. Amma duk gudun abin hawa sai aka ce ga abin hawa ya fi kowanne gudu, sai dai magana gaskiya ba shi da birki. To ka kawo yawa, aka ce ga abin hawan da ya fi kowane abin hawa gudu, sai dai ba birki a cikinsa, don yi nufi rami da kai ba. To duk lokacin da za a ce matashi ko wanda yake da'awa da intisabi da wannan hanya, kawai shi iya jazabi, yana ganin wasu sun fi wasu zafi saboda jazabinsu ba su da birki, to hallaka ake faɗawa rami. Kuma wannan ya zama waƙi, abubuwa ne waɗanda suna ta afkuwa muna ganin su. Wannan birkin da aka ce an cire shi sa ake faɗawa rami. Birkin da aka cire shine rami, shi ko birkin nan shine shari'a. Birkin nan shine shari'a. Ita haƙiƙa totir ce ake dannawa kawai a ta tafiya. Saboda haka dole sai ka haɗa guda biyu. Shi yasa ya gaya maka wa hal absarar ainaka misliya sa'iran suluki wa jazabi. Suluki wato tafiya a birki kenan, inda za a gane kaza, a gane kwana, a gane rami, wa jazabi da kuma fincika, wal ulumu fi wuru. To saboda haka ya gaya maka ka zama gwani a cikin shari'ar Allah. Wato farko irfani, ka san Ubangiji. Na biyu, ka san abin da yake ratayuwa akan ibadoji, tun daga maganar ruwa mai tsarki, mai tsarkakewa, mai tsarki ba mai tsarkakewa ba, Da ruwan da yake ba mai tsarki bane, ba mai tsarkakewa bane. Akwai ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, akwai ruwa mai tsarki ba mai tsarkakewa ba, akwai ruwan da yake ba mai tsarki bane, ba mai tsarkakewa ba. Tun daga nan sannan ka zo maganar hatta shiga shi fa musulunci bai ma bar komai ba. Tun daga neman auren mahaifiyar mutum aka ce ga yanda za a nemi, ga yanda za a nemi auren mahaifi. A idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk Alkur'ani ya gaya mana haka. Sannan ɗan adam in an sa shi a ciki, in ya zo duniya ga abin da za a yi masa, ga tsari har ya koma cikin kabari, hatta shiga bayan gida da fitowa da yanda ake tsugu da komai na ibadoji. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To saboda haka abin da ya ratayu akan ibadoji, can ka san irfani kuma ka san shari'a, kaga fa za ta haƙuƙu, ka zama muhaƙiƙi kenan. Shi muhaƙiƙi wanda ya cika da irfani kuma ya cika da shari'ar, a cike yake dam. Domin shi idan ka samu drum ka zuba wani ruwa a cikinsa, bai fi ɗaya cikin goman a cika shi ba, za ka ji yana tambal-tambal. Ko ka samu wata jarka ko wani gora ka ɗan zuba ruwa a ciki, zai dinga tambal-tambal. Amma idan jarka ko wani abun zuba ruwa ya cika tsirtsir, za ka iya murgina shi ka ji kamar ba ruwan a ciki. To wanda ya cika da shari'a, ya cika da hakika, shine za a gan shi a nitse, a nitse yake. Kai da kake ta fankama, kake hayaniyar da'awa da kashifar asrar da ganin ka gano wani abu, gano wanne baka ba, shi sa ƙaramin kofi ka sha. Shi wanda kake ga wata ya sha kwalaba miliyan, ya yi mankas kuma a nitse yake. Eh, wato kwalaba miliyan fa ta irfani nake nufi. Yawwa, ta irfani nake nufi, dan kada wasu su ɗauki abin. Ka san ɗaukar littattafan su bayan suke su kansu masu gurguwar fahimta ma a cikin matafiyar, sai ce tunda an faɗi kaza to ai kaza ake nufi, ai tun da an faɗi kaza sai su kalli abin a zahiri. Wato akwai sakirtu bi khamrin min wudadika sa'igi, ai ga gama na bugu da maye ta na ƙaunarka mai daɗin sha ɗin nan. To giyar ƙauna ta wato jazabi kenan, bawa ya fita daga cikin wato hayyaci, ya tafi, zuciya ta tafi, ruhi yayi ƙari. To ba wai giya ta kwalaba ake nufi ba. Eh, to saboda haka dai alayi halin anan yana nufin na uku, a sanin halin nafs. Sai mutum ya san halin nafs. Da yawa nafsu za ta dinga tasawuli a cikin ibadan ma, za ta yi masa tasawuli a cikin ibadar. Bawa yana ibada yanzu nan sai shaidan ya shigo, ya zama wato amrun nafsani, zuciyarsa ta riya masa kaza, yana ganin kaman akan shiriya yake kuma ba daidai bane. To dole sai ya sami wanda yake gwani, wanda ya je ya dawo. Ko da zuciya ta riya kaza, to kada ya zamana kai bi mata. To sai ka san halin nafsi da hawan da shaitan, duk sai an san wannan. Min gadari ha, daga yaudara. Ibadan ma da zaka yi ta ce kai kada fa a ce riya kake fa, ka daina, to ta cuce ka. Idan kai aiki kai riya, ta cuce ka. In kake aiki don tsoron riya, ta cuce ka. Abin da ake nufi, ka nufashi Allah kurum. Eh, yau za ka tashi kai ibada, sai zuciya ta ce to ai yanzu ai za ma a ce riya kake. Sai ce to ni na fasa saboda kada a ce riya nake. To bawa ya hallaka, nafsu ta hallaka shi. Idan kuma ya zo aikin ya sa riya, nan ma ta hallaka shi. Wato ka miƙe an ce subhanallahi, ka zauna an ce subhanallahi, abin sallamawa Allah. Eh, abin sallamawa Allah. Wani zai ce ai mu ba ruwanmu da maganar yaɗa ilimin addini, ba sai mun yi suna ba, mu ba suna muke nema ba. To anan ka hallaka. Wani kuma bari sai mun je duk inda za mu je, to ba Allah, to nan ma an hallaka. Allah shine abin nema. To Allah ba mu Allah. Eh, ma'ana mai danshi. Saboda haka yace wato saboda yaudarar nafsu da mugun tanadinta, tana da binniya nafsu, wato za ta dinga kara ma wani abu na rabo na san abin da take so, ka kula da ita da binniyarta. Ya ce nafsu tana da aib, tunanin zuciya shi ma yana da aibinsa, ruhi yana da aibinsa, ruhi yana da aibinsa. Wannan babu shakka a ciki, babu shakka a cikin haka. Wato cikin tasawuli na nafsu da ruhu ɗin da fu'adu, kowanne yana da sharrinsa. Sai dai Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Allah mun kawo ƙararsu, Allah kai mana maganinsu. Allah ka sa duk abin da za mu yi dan kai, dan neman zatinka. Allah ka azurta mu da wannan, saboda haɗari ne babba akan kaiwa ƙololuwa.
Daga ƙarshe nafsu ta hallaka ɗan adam. Wannan gurin ya kifar da bayi da yawa. Wato kullum abin da ake maimaitawa, da'awa akan ƙarya shine babban bala'i. Da'awa akan kashafi bayan ba kai ko ina ba. Ai wanda ya kai ya kawo, ai baya nunawa ma. To yanzu wanda yake sabon tashin kuɗi, sabon tashin kuɗi, ai mun sha gani wanda ya samu kuɗi ko ta hanyar ma halal ɗin ko ta hanyar ma ba halal ɗin ba, za ga wani ya yi tashin kuɗi ya zo yana tara mutane yana watsawa a sama. Ai an sha ganin haka irin wannan, a watsa kuɗi a sama, a da ana dakawa. To dan mutum ya watsa kuɗi a sama sai ka ce masa ya fi Dangote ne? To shi Dangoten ya taɓa watsa? Dan mutum ya zo yana watsa kuɗi a sama ya fi Aminu Dogo? Shi ya watsa? To ashe kenan idan mutum ya zo yana barin zance a irfani, yana cewa ya kai kaza, ya kai mukami kaza, yana tara wasu 'yan mutane 'yan kaɗan, wanda duniya yanzu ta zama globalization ne, duk abin da kake duk duniya ana ganin ka, ana jin ka. In barna kake sai an ma itiradi. In ka ɗebo kanka wato makami na dabawa a cikin ka, kai za ka hallaka kanka. Amma dai a hanyar an gaya ma, a nan kira muke ga kawunan mu kanmu da 'yan uwa abokan tafiya. Wallahi ba abin da yake hallaka wanda ya fara sanin wato irfani ko ya fara samun wani jazabi, ba abin da yake hallaka ɗan adam irin da'awa da ifsha'i sirri da da'awar kashafi. Ni ne wane, na kai mukami kaza, ai matsayina ya kai kaza kaza. Duk mun ga irin wannan, wasu mun karanta mun gani, wasu a rayuwar mu nan da muka yi duk mun ga wasu abubuwa a nan, ba gurin lissafa wane wane ba, mu manufar mu tunatarwa. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu mu guji da'awa, da wa firra min da'awa wala tantamu laha ko ai haka me ya kota farida ya gaya ma, ka guji da'awa, kar ka danganci da'awa, kullum ka kaskantar da kanka. Ai da yawa a cikin karatuttukan nan namu akwai abin da ku ba ku sani ba. Da yawa sai an gama, in naje ina sawa sai in ji barnata ko a baki ko a aya ko a jan hadisin ko a sai in ji wannan gurin kaza akwai barna a ciki, amma kuma mun ce a bugo a gaya mana, sai ka ga ba a bugo din ba. Sai ne wani tunani, ashe ca muka yi ba mu iya ba, shi yasa ko an ji barnar ma, ko kuma Allah ya sassarta shi mai jin ma bai ji barnar ba ma wala Allah, ko kuma ya jin kuma bai bugo ba, amma da ca muka ina ya mu babu ya mu. To duk inda muka yi barna kuma gwanin abin zai ce to ka ce ba ya kai nan gurin barna ne. Ai za wanda ya fito ya ƙara jin nan ya ce shi ne gogaggen mai wa'azi, duk Afirka ba ya shi. Sai ya zamana duk aya da wuya ya kamo aya, in dai ba gajejjerin ayoyi ba, ya ja aya lafiya lafiya a rabu lafiya, sai ka ji barna a cikin aya. Wai gogaggen ba mai wa'azi kenan. To caye ya iya, duk mutumin da ya da'awar ya iya, Allah kunya ta bawa yake. Saboda haka mu dai bamu iya ba, Allah ka iya mana. Yawwa, Allah ya iya mana. In ka yi tawadu wallahi baka faɗi ba. To in kai ban kama daga nan kuma sai ina? Yanzu su waɗanda suka yi ban kama yanzu kana ji fa, mun kalli abubuwa da yawa akan mas'alar mai cika bakin nan. Ta ishe mu wa'azi daga nan har bayan rayuwar mu. Kuma wanda ma zai zo nan gaba in an rubuta wannan kadiya aka rubuta masa, mutum yana da hankali zai guji lamari. Ka guji fitowa ka ce baya ni na fito na fi ƙarfin kowa. To sai gashi ko da kawo kariya ta shubuha ka ne muka kare shi, kai ma sai an ma fata-fata sai dai ka daina daga baya. Da ma ka kawo wata kariya kariya ko wata mafita, udurul hudud bi shubhatin nan, ka za ka kawo wata shubuha saboda tun yanzu na halara za ta ce za ka rabe shi ya taba mana masoyinmu, ya taba mana sahabban masoyinmu, kaka har ma kana da wani ilimi da zaka zai ce na tuba na yi kuskure ku ƙyale ni, ko ba haka ba? Sai an ɗauko masu kariya su kansu ba wai wanda suka karanci yanda ake lauya, ka san sunansa lauya, wai kamar da Hausa wanda ake lauya magana ko su kansu tunkara sai kai yanzu ni mu kan ba ruwanmu, a dama ya tunkara ku kai. Sallallahu alaihi wasallama da aka da daga Tabuka inda aka binne masu barna ma aka kifa yace ai maza ku ce gurin saboda kada wannan to kai ka tafi ka lawe suka zo ka ce ba ruwanmu, to kun shafa kan ruwa. Wanda duk zai yi wajen ya yi wajen. Gobara ce, gobara ce. In ka je garin Kawo ruwan hannunka ya zama fetur, ta zo ta lashe ka. Allah ya kare mu. To gaskiyar magana ba mu iya ba kawai. In an tambaye mu abin da ba mu sani ba, sai mu ce ba mu sani ba. To sai me? Daga nan ka ce mu ba musulmai ba ne ba. Mu dai musulmai ne. Ko ka ce ba mu sani ba, damun ba mu sanin ba, ba da awar mu almajiran Shehu Ibrahim ne. Zaka ji na fa'ahil li Ibrahima in dama hakaza, fa'ahil li Ibrahima in lam tadariki ko irin walam yati abdun bil jara'im za'iran maqamaka mithli fil quruni wa fil umam walau tahammala al ayyamu mal abdu hamilu la azlamat al arja'u bi zabbi wa zalam. Har kun de tawadu. Kuma in mun da cikin gida, kamar yadda muke faɗa, dan girman Allah muna haɗa yan uwa da Allah, jagororin matasa. Mutum ɗaya ne yake bin ka, mutum 10 ne, mutum 20 ne, dan girman Allah ka guji da'awa da fankama da izza, ba a kaiwa ko ina. Wannan wata nasiha ce khassa, Allah ya sa ta je kunnan inda muke nufi. Yawa, khassa nasiha ce khasatan, mutum ya guji da'awa, ni ne kaza, ni ne kaza, waye ni? To Allah ya kare mu. To lin nafsi aibun, lil fuadi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Yace fal adab al adaba ya da salik, ya kai saliki, ladabi ladabi, dama ai sunan littafin kenan, ladabi ladabi, kai ladabi, kai ladabi, domin shi ladabi shine ƙofa ga dukkanin mai tafiya, ga dukkanin mai shiga. Da ladabi ake samun komai, kuma ladabin nan baya karewa. Kullum in ka kwantar da hankalinka, Allah ma sai ya kara maka. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wa anna ila rabbikal muntaha. An ce wai rina ta zo gurin zuma ya koya mata yadda ake wannan saƙa ɗin. Sai da aka ka san saƙar rina da saƙar zuma duk iri ɗaya ce. In ka ganta exactly iri kamar iri ɗaya. Wai ta je gurin zuma ya koya mata yadda ake saƙa, ya koya mata, ya koya mata, sai da aka yi saƙa daidai wa daida, ta yi daidai. Ran nan sai ta yi su'ul adabi a gaban zuma, saboda ta iya saƙa amma bata iya zuba ruwa ba. Akwai sauran ilimi a gaba na zuba ruwan, a ɗebo fure a can, a ɗebo fure a can. Wannan fa tashabbuhi ne malamai suke dan wa'azi. Shikenan suka dan samu a to a cikin littafi an ce wa ardu shekaka walau abakaka ba, wa ardu shekaka walau abakaka lakinnahu lil khairi qad hadaka. Ai ya gaya maka a ciki, ka yadda da shehin ka, jagoran nan da ka samu, murabbi wa dalil murabbi kabiran nasiyan kamila irfani imamun salih, ai ta malliku nafsaka ko ya ce wa ardu shekaka walau abakaka lakinnahu lil khairi qad hadaka. To sai ka ki ladabi, kana ganin kai ba a za a tankwasa ka ba, kai ba za a ce ka yi ba, kai ba za a ce ka bari ba. To ita dai rina tana ganin ta gama iya saƙa, shikenan sai ta su ladabi, sai zuma zai mata finish, zai hore ta, sai ta ce ita ba za ta tsaya ba, in dai saƙa ce ai ta iya, me za a nuna mata, wata iya komai. Sai ta tafi. Da Allah tana zuba ruwa yanzu? Rina me amfanin ta? Harbi, ba ta da wani amfani sai harbi. Galla ta fita, rakuwa ta fita. Wala Allah matasa ba san galla ba ko rakuwa, wanda suka zauna a karkara su za su gane yaranmu. Akwai rakuwa ko? Eh, wasu na kiranta galla, wani ƙwaro ne mai yim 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 yim, shi ma yana zuba zaƙi. Darba, algawa ta mala, ita darba har ɗorawa ma tana zubar da ita. Eh, tuntun ɗorawa. Eh, ka san tintu ai ko? Eh, da sabada. Ka san sabada? To na gaya ma sabada. Algawa ta mala. To saboda haka ladabi ladabi ladabi. Shi yasa mu yanzu kamar yadda muka zo, Allah ya yi mu a Kano, Allah ya halicce mu a Kano. To wai a Kano wa za ka burge? To a arewacin Najeriya, arewacin malamai inda musulunci ya shigo, wa za ka burge? Me za ka yi wanda ba a yi ba? Wani abu da za ka yi wanda ba a yi ba, wa za ka burge ma? In ka sa ma burga a cikin zuciyarka, ka yaudari kanka don Allah. Wa za ka yanzu, musamman dai a Kano, garin nan da Laraba ne ba zai kafa garin. Bayan maganar Hausawa na farko, gari ne wanda ya karɓi Larabawa, hanya ce ta daga nan har Libya har ina, wata take ketowa ta garinmu. Ta garinmu hanyar ta bi. Wallahi muna yara mun sha ganin raƙumi daga nan abato in yi subuce, in yi subuce arewa yake, ba zai kudu ba, saboda ba da kudu aka to da shi ba. To gari ne na Laraba, za ka je irin su Alfindiki, za ka ji unguwar Sharifai, za Alkantara, duk Alkantara, Alfundik, Duk fa larabci ne, duk unguwar larabawa ce, garin waliyai, garin mahafizai, garin bayin Allah. To wai wa za ka burge? Allah kullum muna yau kanmu faɗa, ba wanda za mu burge, iyakaci kawai ka yi iya abin da kai. Allah ya karɓa ayyukanmu. Saboda haka fal adaba adaba ya zan salik bayan na ulwabu li kulli salik. Ya ce ka zama mai tsoron Allah, ka zama mai tawaru'u, baka wulaƙanta ba dan ka ce kai mai tawaru'u ne. Dan ka ce kai mai tawaru'u ne ba wulaƙanta kai ba. Ana shehi malami kana almajiri, kana kaskantar da kanka, ba za ka wulaƙanta ba. Zai kawo magana ilimi da gina da kisubu. Ya ce ilimi kisara ce da shi, kisubu wadata kisara ce da ita, sai kuma wato gina wadata kisara ce da ita. Ya ce duk waɗannan kaga kisara ce, amma jahalu jahilci fataha ce da shi, rafa'a ya samu. In an ce rafa'a ba ana nufin rafa'a da kake gani ta damma ba, a abin da aka ɗaga a sama shine rafa'a. To kaga jahalu rafa'a ce da shi, faƙaru rafa'a ce da shi, jadabu wasalin sama ne da shi. Wa yake son su? Ba a son su, saboda sun nuna su sun fi kowa. Shi yasa nan da yawa muke kiran yan uwa a almajirancin ka kace kai ba za ka yi mu'amala ba da kowa sai lokacin da ka ji gurin su Alhaji wane ko honorable wane. Kai zalika mabalaga ilmaka, babban muradin ka kawai a ce wasu manya su ne abokan mu'amala ka. A'a, ba hana kai mu'amala da duk wani babba ba, domin shi manzo Allah shi ake kalla. Shi kuma manzo Allah sunnarsa wai kurimu karima kulli qaumin wa alayhi yuwalli. Manzo Allah yana mu'amala da duk manya, kuma yana mu'amala da kuma Allah ma ya ce wa sabir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kai haƙuri ka zauna a ciki. Saboda haka kada ya zama na kullum muradin mu dole sai da manya. A mu yi mu'amala da kowa, mu ma fi sakin fuskar sosai ga wanda suke ganin muke a zahiri kamar ba su kowa ba ne, ko talakawa ne, ko yara ne, ko wasu wanda ake kallon ko ba wasu manyan mutane ba ne. To mu fi ba da kulawan ma a kansu, mu ba da kula a kansu. Saboda me? Saboda a basa wata walla da kai take, a basa wata walla an ja hula ama asalin lamari manzo Allah. To kullum abin da ake nunawa, to mun ci ribar wannan. Mu muna tare da matasa da an gudu an ban mana su, ana ganin ba su kowa ba ne, sun zama kowa yanzu, kuma su ne ma kowa din. Domin matasa su ne zamani, matasa da su alhairi yake kafuwa. Sahabban manzan Allah an ka koma baya duk matasa ne galibin su. Kalli ne wanda za a ce sun ba manzan Allah shekaru na zahiri, kalli ne kaɗan a cikin su. Saboda haka dole sai mun riƙe matasa. Yaran nan da ake kallo su ne rayuwa, su za a nazzama a yi programming ɗinsu, a ɗora sa kan alhairi, a nuna musu mahimmancin ilimi na addini da na zamani, da mahimmancin sana'a, da mahimmancin taimakekeniyar juna, da kimsawa matashi duk yanda ya tsinci kansa ya yi ƙoƙari ya taimaki al'umma, al'umma su ƙaru da shi, su fa'idanta da shi, ba su cutu da shi ba. A ɗora matashi akan wannan. In aka yi haka ya ɗauka an ci riba. Kuma akan wannan tafiyar alhamdulillah ‘yan uwa, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, wa zalika fadlullahi fal abdu ajizun. Wannan shine a hannu. Amma ba kullum muna ganin muridan nan ba ruwanmu da su ba, sai ka tafi abin da kake nema din na sama bai samu ba, ka bar inda ka taho kuma inda ka je an yi batan bakatantan, wato babun baɗiluhu kenan. Allah ya kare mu. Wannan hashiya na ka tawadi falasa bil wadi fi takadi. Ya kawo magana ilimi da gina, ya kawo jahalu da fakaru da jadabu. Ya ce duk su waɗannan sama suka samu da jahilci da talauci da kuma wato fari, yunwa. Ya ce wannan ishara ce in kayi hankali wato mai ƙayatarwa, ka gane abin da aka kimsa ma. Kuma ruwan sama in ya zo baya tsaya akan dutse ko kan bishiya, rami da yake tafiya, rami yake tafiya ya zama an ajiye ya amfanar da mutane. Kar ka yarda da kanka, kar ka ƙaunaci kowa, kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Duk abin da ba Allah ba uhmilan ya zama fanko. To za mu tsaya a nan insha Allah. In lokaci ya yi sai mu ci gaba da dai tattaɓo abin da ya samu kafin bayan maulidi mu sa wani littafin. Don mu maulidi ya zo shirin gaba ɗaya zai koma taskar maulidi sunansa, da na safen da na ranar da ma na kowane lokaci, da zazzagayawa guraren mawalidu. Mu dai muna gaya wa waɗanda suke ƙoƙarin gayyatar mu maulidi musamman na kurkusa, mu sharaɗinmu bai wuce ɗaya mai ƙarfi ba da sauran biyu Ababen nema. Na farko, in ka gayyace mu, in mun zo gurin lamarin maulidinka, ya zama na kayi shiru. Duk abin da za a yi a gurin lamarin manzo Allah, ya zama na in ka gayyace mu, ka tabbata gurin ka ba hayaniya ake ba. In hayaniya ake, ka saurare mu kawai ta social media, ya ishe ka. Yawwa, ka yi shiru. Muna maimaita masoya manzo Allah wannan kalmar. In za ku haɗa taro na lamarin manzo Allah, ku tabbata kun seta gurinku, an samu waɗanda za su dinga hana yara surutu, ko manyan ma masu rigar yara. A ƙware da gaske, ai akwai manya masu rigar yara. Ana maganar Allah ya ce, annabi ya ce, mutum yana hayaniya, ba daidai ba ne. Ladabi aka ce ka yi. Ni da ka gayyace ni gurin taron da zaka zo ana faɗar manzo Allah kana hayaniya, wallahi gara ka banna a gida, dan zan fi amfani a gidan. To lallai maulidi yana nan tafe na manzan Allah, kuma muna cikin wata na tarihin Shehu Ahmad Tijani, wanda ko jiya a karatunmu da muka je mun taɓa wani abu, kuma nan ɗin ma za a taɓa. Amma dai abin da muke baiwa masu bibiyar wannan halka, muke sanar da su wanda suke samun karatu, musamman wanda suke bi na ta WhatsApp ɗina wanda nake tura musu, to za su ji gobe Litinin da jibi Talata da Laraba, wala Allah har Alhamis ba za su samu karatu ba. Lafiya lau, za mu yi wata tafiya ne ta 'yan uwa a Allah. Eh, za mu yi wata tafiya ne ta 'yan uwa a Allah, an gane ko? Amma waɗanda suke bi kaman a shafin Facebook, akwai wakilanmu da za su ɗora. Wannan guri na al'umma ne, wannan guri na matasa ne. Matasan nan su ne mu, mu ne su. Sun riƙe mu dan Allah, mun riƙe su dan Allah. Yauwa, kuma Allah ya tabbatar da mu akan haka. Ba abin da za mu gaya wa 'yan zawiya wallahi sai godiya. Allah ya musu albarka. Kuma 'yan zawiyan nan na kusa da nesa. Saboda haka masu bin karatu ta shafin Facebook za su ci gaba da kallon Malam Umar zai ci gaba da ɗorawa. Mu za mu je tafiya ita ma a Allance, kuma tafiya ce ta ci gaba ta motsa lamarin Allah da manzan Allah da wannan tafarki namu. An haɗa jihohi guda bakwai za su yi taro na ƙara wa juna sani da haɓaka lamarin nan. Da jihohin Kano, Kaduna, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Jigawa, Katsina. To kowace jiha an ɗebi wakilcin mutum goma goma. A jihar Kano ina daga ciki. Saboda haka za mu je a lamari na Allah da manzan Allah. Saboda haka masu bin mu ta Facebook za su ga wakilanmu kuma abokanmu, domin mu abokai muka ɗauke su har ga Allah. Sannan mune wa Allah godiya ta musamman, dama dai kullum a cikin godiyar Allah muke, da Allah ya ba mu ikon isar da saƙon lamarin manzan Allah, da Allah ya ba mu ikon waɗannan al'amura. Da muna cikin karaya, zuciyarmu ta karaya da muka ga wasu abubuwa, lamarin kaman zai je ƙasa. Akwai istidraki da wasu mutane kamar sun fi mu yaɗa abubuwa ta midiya. To kullum ka gamu da ɗan uwa, ƙorafi ba a kaza. To sai Allah ya kawo mana wannan hanya mafi sauƙi, zai ga yaya kuma za mu yi. To iya shawaran mu ga waɗanda suke masu midiya ta social media da makamantansu, duk abin da za ka tura ko ka yaɗa, ka yaɗa alhairi. Kar ka ga barna ka yaɗa ta, kuma kar ka ƙirƙiri barna ka yaɗa ta. Wannan hanyoyin da muke kallon su kaman wasa za su zame mana sila ta shiga aljanna, kuma za su iya zama sila ta hallaka. Allah ya kare mu. A yaɗa alkhairi, ba a yaɗa barna ba. Allah ya kama lokacin da muna ɗaki ɗaya, muna guri ɗaya. Kuma daman babban abin da muka ɗai muke ta wato faɗuwar gaba a kansa, ga mu da yawa, especially mutanenmu na Tijjaniya, muna da awar muna da yawa, amma abin da yake ci mana tuwo ƙwarya, ba mu da wata rabida da za a ce an haɗa ɗari da kwabo. Kullum za ka ji mutane suna faɗa idan an yi taron Shehu Ibrahim ɗin nan na ƙasa, an taru, mutane sun taru, za a dinga cewa ina ma a ce an haɗa naira ɗari ɗari. Za ka to yanzu fa Allah ya ƙure kowa, an ƙure ka yanzu da kake cewa ina ma a haɗu a haɗa. To me kake yi kai a zawiyarka ko a makarantarka ko a masallacinka ko a halkarku ko a da'irarku? Me kuke yi na haɗin kai? Me kuke yi? Wannan taron da aka yi, kowa ya tafi, ta ina za a haɗo kansu? To lokaci ya yi, muna ɗaki ɗaya. Shi sa mu ga ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Waɗanda suke bibiyan mu sai mun gaya musu muna da rabiɗa. In kaga za ka taimaka tsakaninka da Allah a wannan gidauniya ta zawiya don taimakawa addini, taimaka tsakaninka da Allah. Kuma a nan muke wa mutane godiya na sassan jihohi da wasu ƙasashe. Wallahi tallahi suna ba da gudunmuwarsu sosai ta akawun ɗin gidauniya. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Suna ba da mutuƙar gudunmawarsu.
Mala Awul, kai ne kake jin alert. Yau ka ji na nan, yau ka ji na nan, suna ba da gudunmuwa su, Allah ya saka kowa da layi. To shine fa'idar da ina mahaɗa, ina mahaɗa da za a gaya mutane. Wani neman gaskiya yake, wani yana so ya taimaka ɗin bai san inda zai taimaka ɗin ba, ko zai taimaka tsoro yake ji. To mu kuma sai muka ce idan za ka yi da kanka ma zo kafa da kafa, sai a nuna ma abin da za ka yi iya gwargwadon nauyinka. Duk nauyinka muna da inda za ka yi, duk kuɗinka muna da inda za mu saka. Wallahi ko Dangote ne ya ce ni na zo na mallaki abin da sai na ƙure ku a buƙata, wallahi ba za ka ƙure mu Dangote. Kuma in za ka iya fito. Allah, Allah, wallahi, wallahi ba za ka ƙure mu ba duk kuɗinka. Ko yanzu Abdulsamad ɗan uwanmu ya ce to mun ji kukanku, me kuke so ku gaya mana iya bukatunku sai mun ƙure bukatunku. Sai wallahi ba za ka ƙure bukatunmu ba. Domin in mun ci, mun ci, an gina, an gina, sai mu yi list ɗin zawuyoyi. Hawalaina kenan, kuma alaina, ba la alaina, hawalaina wa alaina.
Na'am.
To yanzu mun haɗu a guri ɗaya, dole mu gaya wa mutane, in ma kana ganin mu ba za ka yi a account ɗinmu ba ko a gidauniyarmu, ka fata ka, ko ka nemi wata zawiya tafi kusa da kai ta shehinka ko ta shehin babanka ko na kakanka, ka je ka tada irin wannan rabida da kwamitoci. Kuma sadakin abin kamanta gaskiya. Ba ta zakiyatun nafsi nake ba ni Aminu, ni ba kowa ba ne. Amma waɗannan matasa da muke lissafin shekara 30 ba kaɗan da su, mu dai a iyaka rayuwar da muka yi da su ba mu taɓa kawo musu abin da za mu cuce su ba. Kuma ba ma fatan haka, ba ma fatan haka. To saboda haka lallai lokaci yayi magana cewa da ka gamu da mutum, ai haɗuwar nan da ake ina ma ana haɗa goma goma ko ana haɗa ɗari ɗari. To yanzu mun ƙalubalance ka, kaka kawo mana kanmu ba haɗe yake ba, mu nan kanmu haɗe yake. Kawai ka tura cikin gidauniya. Za mu karanta ta ko? Sunan da yake kan account ɗin, sunan da yake kan account ɗin, gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Iya nan ma an ka rubuta zai fito. Tun saboda da yawa ko jiya ko wani bawan Allah daga wajen Libya ne ya turo abubuwa da yawa. Ya turo abubuwa dubunnai da yawa. Allah ya saka masa da alheri. Da sauran ire-iren su. Ko jiya ma da safe ko wani mutum daga Lagos, ba sai na faɗi sunan su ba, tunda ba sai a faɗi sunan su ba. Sun tuttura da yawa cikin wani account.